Sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blog, wanda yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai faɗakantar muku, ilmantar da ku gami da wa'azantarwa. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin Kolo kashi na 8. Son ki yi karatu ko? Da sauri na ɗaga masa kaina. Good, zan saki a makaranta. Kina so? Ina so wallahi. Na faɗa cike da murna. Ok tam, zan saki, amma sai kin yi min alƙawarin za ki yi karatu sosai sosai. Zan yi Allah. Good, yaushe za ka sa ni? Kuma a ina makarantar take? Shafa kansa ya yi alamar tunani kafin ya ce, yau zan fara zuwa neman makarantar, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin an samu. Duk da ma an ci tam ɗaya, amma hakan za ki shiga ciki, sai ki yi ƙoƙari sosai ki kamo su. Murna ta hau yi sosai kamar zan yi rawa. Hannunsa ya rataya a saman ƙirjinsa yana kallo na. Sauka na yi na jawo littattafan da muke karatu da su na fara jera su ɗaya bayan ɗaya. Bai yi magana ba sai murmushi kawai yake. Can ya miƙe da sauri yana dafa kai. Cap ya so mantawa da tafiyar Momi. Abin da ma ya tashe shi da wuri-wuri kenan. Fita ya yi ya ja min ƙofar ya ci gaba da haɗa littattafan cike da farin ciki. Har airport ya raka ta, ba za ta yi tafiyar mota ba wannan karan, wai Legas za ta wuce akan wani kasuwancinta. Dole sai dai direban nata ya bi bayanta a mota ya koma gida. Sanda suka isa ta ƙara jaddada musu alƙawarinsu, amsa mata ya yi da to, da haka suka yi sallama. Bai koma gidan ba, sai kawai ya bazama neman makarantar da za ta yi daidai da Aminatunsa. Makaranta yake so mai kyau mai tsada, wadda za ta taimaka mata ƙwarai wajen cikar burinta. Bai damu da ko nawa za a kashe ba, kuɗin da ya karɓa wajen Momi da wanda yake da shi da na Dadi za su ishe shi komai. Shi dai kawai ya samu ya tabbatar ya yi wa dukkaninsu abin da suke so ba tare da ya fifita ɗaya ba. Sai yamma sannan ya samu ya gama wasu abubuwan, duk da ba duka ya gama ba, amma ya ci ƙarfin komai, ya samu makarantar da ta yi masa, har ma sun ba shi damar ya kawo ta interview. A gajiye ya shiga gida. Sallah kawai ya yi ya ci abinci, ya sake shiryawa ya fita. Gidansu ya wuce kai tsaye don yana so su sake magana da mahaifiyarta. A ƙafa ya taka a hankali, kunnensa saƙale da earpiece suna magana da Ja'afar. Har ya kusa ƙarasawa gidan suna magana, yana faɗa mishi yadda komai yake tafiya a gida. Daga nesa kaɗan ya ga ta fito cikin zulumi, kallo ɗaya za ka yi mata ka san ba a natse take ba. Da sauri ya kashe wayar yana ƙoƙarin tsaida ta ya ga ta ƙara sauri. Har zai juya sai kuma ya yi tunanin ko babu lafiya. Da sauri ya bi bayanta don tabbatar da babu wata matsala, don yanayinta kawai ya nuna ba ƙalau ba. Tafiya take ta yi, hakan kuma shi ma bai fasa bin nata ba. Kamar daga sama ta hango Harira tana nufo ta. Ja ta yi ta tsaya jikin wata bishiya har ta ƙaraso. Ganin haka ya sa ya yi ƙoƙarin juyawa, sai dai kalmar da ya ji ya sa shi dakatawa yana ƙoƙarin ganin ya ji komai. Wai menene wannan kiran haka? Kin ga fa shi ya sa kawai na yanke shawarar fitowa mu haɗu a hanya. Don 'yan gidan ma har sun fara zargin wani abu, Hariran ta faɗa tana ƙarasowa. Maganar Aminatu ce kin sani ai. Fi sabilillahi bayan kin mun alƙawarin ko wata 2 ba za a yi ba zai sauta ta dawo gida. Shiru kake ji gashi ana maganar watanni 5. Kin san me hakan zai haifar nan gaba? To ni dai ban san ina matsalar take ba. A gabanki na ɗauki kuɗi na ba wa Malam Tsalha da zauren gidanmu. Ya tabbatar mana da ba za a ɗau lokaci ba. To ni ban san ina matsalar kuma take ba. Ni duk ba wannan ba. Yanzu gaba ɗaya ba ni da kwanciyar hankali wallahi. Ni idan zai yiwu kawai ki nemo Hajiyar nan, a yi magana ta inda ake hawa ta nan ake sauka. Na fasa wallahi gara su karɓi 'yarsu. Kamar ya? Abin da aka yi yarjejeniya da zarar yaron nan ya kai matsayin da ake so ya kai ɗin, sai a yi komai cikin sauƙi.
Amma yanzu daga farawa ki ce kin gaji? Me ma aka yi? Ba za ki gane ba. Dalilin baki san yadda yaya suke a zuciyar iyayensu Dalilin baki san yadda 'ya'ya suke a zuciyar iyayensu ba. Ni kam gaskiya ba zan iya ba. Na yi nadamar abin da kika sa ni na aikata. Yanzu zuwa za ki yi ki bani adireshinsu, na je na same su a warware komai, na maida musu da 'yarsu tun kafin ranar da nadama ba za ta yi min amfani ba. Wani kallon banza Harira ta yi mata, amma dai kamar ba a hayyacinki kike ba ko? Kar ki manta su waye mutanen da kike cewa za ki ji, kina tunanin za su tsaya sauraron ki? Bayan haka ma wacce hujja kike da ita da za ki nuna musu? Jini ba ƙarya ba ne Harira, wallahi suna ganin Aminatu ko ba a faɗa ba za su gane tasu ce. Bayan haka kin san dai ina da hoton mijin da na matar da muka ɗauka a saman fayil ɗin asibitinsu. Dariya Harira ta saka sosai har da tafa hannu. Lallai Inno, ban san ma kwata-kwata tunaninki baya ja ba sai yau. Kin san kuwa me kike shirin yi? Ina tabbatar miki da kina zuwa za su kama ki su rufe ki. Daga ke har zuri'arki kuwa babu wanda zai tsira. Ki fuskance ni, akwai matsala ne idan aka ci gaba a haka, wadda za mu shiga sai ta fi ta yanzu wallahi. Idan muka samu yaron nan ya tsinke igiyar auren, sai mu tattara mu mayar musu da 'yarsu. In ya so ita matar da ta tsara komai sai mu ƙare a can. Ni dai bari na ɗana yawo, rashinsa ya fara taɓa ni, na yi nadamar komai wallahi. Da kika gama kafa kanki da kuɗin da kika karɓa ba? Ke fa wallahi son kanki ya yi yawa, wato kin ci moriyar ganga ko? To bari ki ji in faɗa miki gaskiyar magana. Ban san inda suke ba, ban san a ina za a same su ba. Rabona da su tun sanda muka raba a asibiti. Na yagi rabona, bayan wannan ban san komai a kansu ba. Ke wallahi ko sunansu ban sani ba. Na dai tuna sanda Hajiya take faɗa mani sunan da take so a sawa jaririyar, Aminatu MD. Daga wannan ban san komai a kansu ba. Wani irin kukan kura Inno ta yi ta damƙe wuyan Harira. Tuni kokawa ta rikice tsakaninsu. Faruk da ke tsaye a gefe ya yi mutuwar tsaye tun sanda ya fara jin komai har zuwa sanda abubuwan suka ɗau zafi. Sosai maganar ta taɓa shi, wani irin mugun tausayinta ya ƙara ɗibarsa fiye da wanda yake ji a baya. An cuci rayuwarta, an raba ta da gatanta. Sai dai ya kasa gane dalilin da ya sa suka aikata hakan. Kenan babu sanin mahaifinta. To wace ce wannan da ta zaɓi rayuwar yarinyarta ta lalace a kan wani banzan burinta mara tushe? Ya kasa gano hakan, sai dai ya ɗau alwashin sai ya tabbatar da duk ya warware wannan ɗaurin, ko da kuwa hakan na nufin jin yadda suke abu kamar yara ne ya sa shi magana cikin tsawa don ba ƙaramin ɓata masa rai suka yi ba. Ku dakata! A firgice suka juyo, wani irin bugawa ƙirjin Inno ya yi, ta ɗora hannu a kanta kamar za ta fasa ihu. Yanzu ku ne kuke kiran kanku matsayin iyaye masu tarbiyyar 'ya'yansu? Tur da ku wallahi. Faruku, tsaya ka ji, duk ba abin da kake tunani ba ne wallahi. Yaudara ta aka yi, katse ta yi cikin tsananin ɓacin rai. Babu sauran girmamawa ko mutuntawa a tsakaninmu. A da ina miki kallon uwa ce wadda ta san ciwon kanta da na 'ya'yanta. Ina ganin girmanki a matsayin wadda ta kawo Aminatu duniya. Sai dai a yanzu babu ɗaya daga cikin wannan da zai sa na ci gaba da ganin girman naki. Ki sani a yau ni Faruk, ni zan zame wa Aminatu uwa, uba da dukkan gatanta har zuwa lokacin da zan haɗa ta da iyayenta. Babu kuma ɗaya daga cikinku da ya isa ya raba aurenmu. Ƙaddara ce ta haɗa mu, kuma babu wani mutum da ya isa ya raba. Yana kaiwa nan ya juya a zafafe har ya bar wajen. Ƙwala masa kira take cike da tashin hankali, amma babu alamun zai tsaya balle ya saurare ta. Kallon Harira ta yi cike da tsana ta ce, "Sai kin yi da na sanin abin da kika aikata min." Dariya ta saka har da tafa hannu ta ce, "Ko ke ki yi da na sani ba, uwar 'yan son zuciya, ai ni ce maganin irinku." Rai a ɓace ya shigo gidan, Muka bi shi da kallo ni da Dada. Bai tanka ba, don ko sallama a ciki-ciki ya yi ta ya yi saurin wucewa ɗakinsa. Yana zuwa ya maida makullin ƙofar ya rufe. Shiru muka yi baki ɗaya, babu wanda ya yi motsi. Ni a raina mamakin abin da ya sa shi wannan tsananin fushin haka nake. Ita kuwa Dada ina kyautata zaton ta san tabbas ko ma menene aka yi mishi ba ƙarami ba ne. Har dare bai fito ba. Na je na bugo ɗakin nasa ya fi sau nawa baya buɗewa. Duk na rasa ina zan saka raina. Komawa na yi na shige cikin kujera, na yi lamo na kasa ko cin abinci. Ina kwance na fara kuka ƙasa-ƙasa. Ban san dalilin kukan nawa ba, kila hakan na da nasaba da yunwar da ke na ƙurƙusata ne. Jin ƙarar buɗe ɗakinsa na yi, na yi saurin tashi. Shi ɗin ne ya fito cikin shigar ƙananan kaya, fuskarsa ta yi fayau kamar wanda ya yi ciwo. Tashi na yi na zauna sosai. Ban bar hawayen da ke zuba a fuskata ba ya ƙarasa sauka. Da sauri ya ƙaraso gare ni ya zauna yana leƙa fuskata. "Kuka?" Ya tambaya yana mamaki. Ɗaga masa kai na yi ina sake matsar ƙwallar. "Menene?" Ya furta yana matsar da hannuna daga fuskar tawa. Goge min hawayen ya shiga yi yana girgiza min kai. "Kar ki ƙara kuka kin ji? Babu abin da zai sake faruwa." Ɗaga masa kai na yi ba tare da na gane abin da yake nufi ba. Matsawa na yi baya kaɗan na sake kwanciya ina ƙoƙarin kama cikina da na ji ya murɗa. "Kin ci abinci?" "Mm. Ok, ina zuwa." Ya tashi tsam ya nufi kicin ɗin. Can sai gashi da abinci a tire da ruwa. Zama ya yi a ƙasa ya tankwashe ƙafarsa ya nuna min kusa da shi, "Oya." Da sauri na sauko, dama abin da nake jira kenan. Tare muka shiga ci yana bani labarin makarantar da ya je. Nan da nan na ware na shiga yi masa hira ni ma. Ni na kwashe kayan na mayar na dawo na zauna ina duban wayarsa da ke saman kujera. "Ɗan ƙira min Amal don Allah na bata labari." Girgiza min kai yayi yana cewa, "Kar ki faɗa mata, ki bari kawai sai dai ta zo ta ganki da uniform." "Tom shi kenan," na ce ina murmushi. Miƙewa yayi ya nufi ƙofar fita yana cewa, "Ki je ki kwanta kin ji, gobe da safe za mu fita." "To," na ce ina miƙewa da sauri na yi ɗaki. Da safe shi ne ya tashe ni, ya taimaka min na shirya muka fito. Ɗakin Dada muka wuce yana riƙe da hannuna. Tana ganin mu ta riƙo ni tana sa ni a jikinta. Kallon shi na ga ta yi cike da tsantsar tausayi. Girgiza kai kawai yayi ya ce, "Za mu wuce Dada, a yi mana addu'a." Hannu ta ɗora a kaina ta yi min addu'a sannan ta riƙe hannun shi shi ma ta haɗa waje ɗaya da nawa. "Don Allah Faruk, kar ka yi wasa da abin da muka yi magana a kai jiya. Zan iya cewa kwana na yi ban rintsa ba ina tunanin komai." "Insha Allah," ya amsa mata. Sakin hannun ta yi ta ce, "Mu je, Allah ya yi mana albarka." Haka muka fito yana riƙe da hannun nawa har mota, wannan karon bayan shi ma ya shiga tare da ni maimakon gaba. Bayan shi ma ya shiga tare da ni maimakon gaba. Direba ya ja muka ɗau hanya. Har muka isa makarantar bai daina amsa waya ba. Ban san da wa suke maganar ba, amma tabbas maganar mai matuƙar muhimmanci ce. Lokaci zuwa lokaci yakan kalle ni ya sakar min murmushi. Sai da ya ga mun doshi cikin makarantar sannan ya ajiye wayar. Waje muka samu muka zauna har aka fara zuwa. Ina ta kallon komai kamar almara. Dandazon ɗalibai da ke kaiwa da komowa a cikin makarantar su suka fi jan hankalina. Yunifom ɗinsu ma kawai abin kallo ne, cikin tsafta da tsantsar nutsuwa. Sai wajajen 10:30 sannan wani mutum ya yi mana umarni da mu shigo. Shiga muka yi muka zauna, ya ɗan fita ya bar mu. Kallo na ya Faruk ya yi ya ce, "Idan suka tambaye ki sunanki, ki ce Aminatu Faruk MD, kin ji?" Kafin na yi magana mutumin ya sake shigowa. Zama ya yi ya umarci ya Faruk ya ɗan jira a waje. Fita ya yi ya rufo mana ƙofar. Kujerar kusa da shi ya ce na dawo. Ya shiga yi min tambayoyi. Da yawa ban san amsar ba, musamman ɓangaren Turanci da lissafi. Duk da nakan fuskanci wani abun saboda ɗan zaman da na yi da ya Faruk da karatun da yake min dukka da Turancin yake min su, sai dai ba komai ne nake ganewa ba, duba da yanayi da makarantar da nake yi a da. Tashi yayi ya leƙa ya sake kirawo shi. "Mr. Faruk, mun mata interview, sai dai fa she is left far behind.
Ya za ta iya catching kuwa? I doubt so. Folding hannunsa ya yi yana duban Ya Faruk. Murmushi ya yi ya ce, "Sir, mun yi duk maganar nan da principal. Za mu biya kuɗin extra lesson da za a dinga mata har Allah ya sa ta yi picking. And ba ni da doubt za ta kamo su. Tana son karatu sosai, so ina da hope a kanta." "Okay, good. If that's the case, sai mu yi komai yanzu. Next week Monday ta zama full student. Ina ga hakan zai fi." "Hakan ma ya yi. Thank you very much." "It's our pleasure." Tashi ya yi ya ce ya biyo mu bayansa. Muka bi shi wasu office, duk wasu formalities ba mu bar school ɗin ba sai da muka gama su. A ranar aka bani komai har da uniform. Murna da farin cikin da nake yi ba a magana. Haka muka dawo gida ina rungume da komai kamar wani ne zai raba ni da su. Dukkanin satin a cikin shiri muka ƙarasa shi. Sosai aka yi min provision na dukkan abin da zan buƙata. Wannan karon Dadi da kanta take tsaye akan komai, da ita aka gama shirya min komai. Sai dai ina lura kamar su ɗin ma haɗa kayansu suke ta yi waje ɗaya. Sai dai ban kawo komai ba. Na ɗauka ko wani abin dai za su yi kawai. Ana gobe tafiya makaranta da na matsu ina ji kamar na jawo ranar. Dadi ta sa mai aiki ta raka ni gidanmu. Gaba ɗaya Inno ta yi laushi kamar ba ita ba. Ta rame sosai, babu alamun walwala a tattare da ita. Kasa shiru na yi har sai da na tambaye ta ko ba ta da lafiya ne. Ta bi ni da ido kawai ba tare da ta ce komai ba. Da muka zo tafiya ta ɗauko wata leda ta bani, wai na makaranta ta ne. Na karɓa na yi godiya, na ba wa mai aikin ta riƙe min. Za mu tafi ta sake kira na ɗaki, ta hau min nasihar da ba zan ce ga musabbabinta ba. Duk yawanci akan kula da karatuna ne. Ni dai kawai amsawa nake cike da mamaki. Ban taɓa tunanin Inno za ta mun makwatancin hakan ba. Duk sai na ji babu daɗi, ba na so na bar ta. Da muka zo tafiya kuwa har da sharar ƙwallata cike da tausayin Inno da abin da yake damunta ban san ko menene ba. Washe gari da wurwuri na shirya tsaf cikin uniform ɗina sababbi. Na zauna zaman jiran Ya Faruk. Ina zaune shi ma ya fito. Dan tsayawa ya yi da baya yana ƙunshe dariyarsa. Hatta jakar da komai na ajiye a gefe. Zaman jiransa kawai nake. Ƙarasawa ya yi ya zauna yana ɗauke kansa. Ban gaishe shi ba, kawai na fara maganar tafiya. Kin amsa min yayi ya wuce kicin ya haɗo tea ya fito. To jama'a, a nan za mu dakata sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.